A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Yau za mu ainihin ci gaba dangane da wasu bayanai da muka saba yau da kullum ta yadda za wadda ainihin muka sanya wa suna Ina Mafita. Yau za mu yi la'akari dangane da ainihin abin da ya shafi 'yan uwanmu mata, musamman iyayenmu mata da kuma kannenmu da yayyenmu. Yau maudu'inmu na yau shine zai yi la'akari dangane da yadda ake hada ainihin wato magani na karin ni'ima na mata. Wannan hadidin ba mu yadda ga ainihin wato budurwa mara ainihin miji ta yi amfani da shi ba. Duk wacce ainihin za ta yi amfani da shi, muna fata ta zanto ainihin tana da ainihin miji. Domin wannan ainihin hadidin tsakani da Allah yana da ainihin matuƙar tasiri sama da ainihin dukkan wasu magungunan da ake amfani da shi. Dangane da maganin da ya shafi ainihin wato mata, da yawancin mata suna ainihin wato tambaya ko kuma suna bincike, suna ƙoƙarin neman magunguna irin waɗanda za su, irin magungunan da za su kara musu ni'ima. Dalilin haka ya sa muka ainihin binciko mana wasu magunguna, wato wasu mayuka da ainihin idan muka hada su, wallahi, wallahi, wallahi suna da matukan tasiri ga dukkan wato mace da za ta sha sai ta yaba da ainihin wannan magani. Da haka wannan kyauta ce za mu ba ku su waɗannan magunguna din. Babu laifi idan kika gwada kika ji dadinsa, za ki iya hadawa kina sayarwa. Wallahi baya da ainihin side effects, sai dai karin lafiya da kuma ainihin wato karin ni'ima. A takaicin takaitawa, abubuwa kamar guda biyar za ki bukace su da za su kuma ainihin miki amfani ƙwarai da gaske. Da zaran kin fara amfani da shi, ba za ki sake neman wani magani ba da izinin Allah. Na farko, za ki nemi man hulba. Man hulba irin ta Misira. Ki nemi man hulba ta Misira, kada ki yi amfani da man hulba irin ta gida. Na biyu, ki nemi man habbatu sauda. Man habbatu sauda akwai kamfanin Himani. Wallahi wannan ainihin man habbatu sauda na kamfanin Himani shine ingantaccen wato habbatu sauda, ko kuma wanda ainihin aka samar da shi daga ainihin kasan Saudiya ko na ainihin Sudan. Amma irin tamu ta gida, idan matuƙar kina son ta yi miki amfani, wato kada ki yi amfani da na cikin gida, saboda ainihin yawanci ba masu kyau ba ne. Na uku, ki samu ainihin man na'ana. Man na'ana wannan ma shi ma ki nemi na gida. Musamman man na'ana irin ta Misira yana da matukan ainihin kyau, yana shiga jiki ƙwarai da gaske. Sa'annan na ainihin na huɗu, ki nemi ainihin man tafarnuwa. Man tafarnuwan shi ma ki nemi ainihin ta Misira. Waɗannan mayuka guda huɗu sai ki hada su gabaki ɗaya a wuri ɗaya. Bayan kin hada su, kin juya su da kyau sun hadu. Na biyar, sai ki samo zaitu lauz. Zaitu lauz sunansa kenan. Duk Islamic chemist idan kika je za ki samu. Insha Allah, matuƙar suna da ainihin wato bai kare ba, za su ainihin wato baki shi. To waɗannan guda biyar za ki hada su gabaki ɗaya a wuri ɗaya. Wannan magunguna ko ainihin mayuka guda biyar, man hulba, man habbatu sauda, sai kuma ainihin man tafarnuwa, sai kuma man na'ana, sai kuma ainihin zaitu laus. Bayan kin hada su gabaki ɗaya a wuri ɗaya, abin da ake buƙata shine za ki fara shan cokali biyu ko cokali uku. Idan kin sha cokali biyu ko cokali uku, abin da ba a so shine wato lokacin da kika sha din, abin da ake so lokacin da kika sha din, shi sai ki tashi ki tsaya, kada ki zauna. Ki rinka yawace yawace, ki rinka yawace yawace a cikin gida. Ya zanto kin samu tsayuwa har minti 15.
Zuwa minti 20 ko 25. Wannan lokacin daga nan za ki ji cewa kamar wani ruwa zai fita daga jikinki, matukar kina fata, wato kina fama da ainihin wani sanyi na fata ko na mara. To daga nan za ki ji kamar sha'awanki ya taso nan take da izinin Allah. Wallahi, wallahi ina sake rantsuwa, wannan maganin idan kika yi amfani da shi, wallahi za ki sha mamaki. Ba a son mace da ya zamana ta san lokacin al'adanta saura misali ainihin kwana 3 ko kwana 2, wato ta fara al'adanta, ta yi amfani da shi. Ba a son haka. Mace mai al'ada wacce take cikin al'ada ba a son ta sha. Mace mai juna biyu wanda ya kai junanta, wato juna biyu ya kai ga mijinta ba zai iya kusantanta ba, ita ma kada ta sha. Mu kiyaye da kyau, dukkan macen da ta sha kada ta zauna, ta tashi ta tsaya minti 15 zuwa minti 20. Wallahi nan take za ta ji ni'imanta ya sauko mata. Nan take za ta ga cewa kamar ta fara sha'awa. Idan ta ci gaba da yin haka ne, da izinin Allah zai a wayi gari ba ta bukatan wani magani kwata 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 kwata. Wa'annan magunguna da muka yi bayani a kansu a yau kyauta ne zuwa gare mu. Idan kika sha har kika zauna, to maganin wannan magani wallahi ba zai miki aiki ba. Kada ki ce ai an ba mu magani daga Asalafi Islamic Medicine Center amma kuma mun yi bai yi aiki ba. In kin sha kada ki zauna. A lokacin da kika sha shi kuma kada ki ci wani abinci, wato ma'ana ki ci abinci kamin ki sha shi. Wannan shine abin da ake bukata. Da fata mun kiyaye wa'annan bayanai kamar yadda ainihin muka yi. Nan gaba za mu sake fito mana da wasu bayanai masu muhimmanci da ya shafi ɓangaren yadda ake ƙarin nono da kuma sauran abubuwan da za su biyo baya, insha Allah. Dangane da waɗanda suke bukatan karin bayani su biyo mu ta YouTube. Insha Allahu idan suka shiga YouTube sai su ainihin danna wato As-Salafi Islamic Medicine Center, za su samu wato videos din namu da muke fitar da su dangane da ainihin wato magunguna da sauransu, ko kuma a rubuta Sheikh Muhammad Siraj As-Salafi zai fito da ainihin wato videos, sai ka danna subscribe sannan ka kuma danna like, saboda a yaushe ka rinka samun videos da ai ku rinka samun videos da muke ainihin turowa wato lokaci bayan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.